Mun siya masara 100,000, mun siya wake 200,000. Mu dawo ma a wannan farkon da aka fara fitar da kayan abinci na wannan damunan, an sai da masara 75,000, an sai da masara har 80,000, an sai da wake 140,000, 50, 60. Amma yau cikin ikon Allah, cikin rahamarsa da bayinsa, yau masarar da an sai da shi 80,000 ana sayar da shi 40,000, ana sai da shi kasa da 40,000. Sai mu gode wa Allah. Waken da a wannan damunan an sayar da shi 140,000, 50, yau ana sayar da shi 90,000. Satin da ta gabata ma an sayar da shi 80,000, 85. In shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Saboda haka ba mu zamanto muna adawa da wani shugaba ba saboda kiyayya ko hasada, babu da wannan akida. Saboda haka in lokacin da aka samu sauƙi, yadda muka yi ihu, muka ja kunne, muka barantar da sanantawa da suke wa al'ummarsu, to yau kuma in sauƙi ta fito ta samu, wajibinmu ne mu fito mu yi godiya ga Allah, kuma mu yi godiya ga shugabanni da suka zama silar faɗuwar kayan abinci, kuma mu yi addu'a sauran abubuwan ma Allah ya sauko da su. Wannan shi ne hali bawa na kirki. Dalili ba ƙarfin mu ba ne, ba iyawar mu ba ne. Wanda abu da nake gaya muku dukkan ina da yakini, ina yi wa Allah kyakkyawan zato. A yayin da zan zo in saya akan wannan mimbari, ina so in tabbatar da duk abin da zan faɗa ya zama to haka ne. In ka shiga kasuwa ma haka za ka same shi. Fulawa mun siye shi 80,000, 80 da wani abu. Yanzu fulawa tana kasa da 60,000. An samu sauƙi. In shakartum la azidannakum. Siga ta tafi wajen 90,000. A yau ana sayar da siga 80,000, wanda ita ce ragin bai kai ya kawo ba. An sayar da shi 80,000, 86, amma yanzu ana sayar da shi 80,000 ko da ɗaya ko da biyu. An samu ne sauƙi 5,000 ko 6 a kanta. In shakartum la azidannakum. Shinkafa na gida an sayar da shi 50,000, 55. Yau ana siyar da shi a garin nan ma 45,000. A wajen siya ana sayar da shi, ana siyarsa 40,000, 41 da biyu. Sai mu gode wa Allah, sauƙi ta zo. Taliya IRS mun siya shi 18,500. Na siye shi da hannuna shekaran jiya, na siye shi 16,800. A yau na tambaya a kasuwa, an ce 16,500. Shi da makaroni duka sun dawo kuɗin su ɗaya. Wannan abun godiya ne. Saboda ne idan muna ganin wannan din, lallai muna sa tsammanin abubuwa kowace za ta sauka. Muna gode wa Allah. Wata ɗaya ɗan kwanaki da suka wuce, kwando kawai na albasa ya kai 15,000, 17,000, 18. Kwando buhu ya kai 180,000 da 90. Amma yau a halin da yau nake magana, irin farin albasa irin namu na arewa mai kyau, irin su na Gaidan ɗin, 45,000 ne da 50. Kaga sai mu gode wa Allah. Na gida ana sai da shi wannan jan 35,000 zuwa 40. Kaga sauƙi ta samu. In shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Saboda haka wannan ka'ida ce ta Allah, alkawari ne na Allah. Duk lokacin da sanani ya zo, to insha Allah in an jira saukin kuma za ta zo, ko da mutane suna so ko da ba sa so, in saukin ta zo Allah dole sai ya karyata ya kawo sauƙi. Abin da nake gaya muku da ba har yanzu duk da fa cewa akwai 'yan kasuwa mugaye wanda saukin da ya zo din ba sa so su canja shi.
Amma 'yan kasuwa, mu ji tsoron Allah. Duk masifu da yake samun mu ba, wallahi tallahi, halayyar mu. Idan kana da makaroni ko taliya na 10,000, in aka ce to yanzu mata koma 15,000, a take a sakan ɗaya ɗan kasuwa zai mai da shi ya zama 15. Amma yanzu in aka ce to taliyar ta karye daga 18,000 zuwa 15, shi ba zai karya ba, saboda shi azzalimi ne. Shi yasa kasuwan nan fa, kai musulmi, komai naka ibada ne, ya kamata ka san da haka. Ba mu karanta kasuwa ba, mun zindiwa wani kuma da gangan da saboda son zuciya. A sharaɗin kasuwa, in ka siya kaya 10,000, in ya zama 20,000, ba za ka sai da shi 20,000 ba, sai dai ka sai da shi 10,000 da ka siya. Sai in ka koma ka je ka siya na 20,000 din, shi ne sai ka ɗaura mata riba da wannan. Shi ne kasuwa. Kuma a inda son zuciya za ta shigo, to an ji ka kara, kana ka siya kaya 10,000 ya zama 15, kake ka mai da shi 15,000 din. To in akwai adalci, kana sayar da shi 15, kamfani ta ce ta mai da shi 10,000, to take ka mai da shi 10,000. Kai kanka ka san anan, kai ka san kai ma kai wa kanka adalci. Amma wajen kari kai ne a gaba, wajen yayi baya. Yanzu taliyar da na gaya muku 16,800, wanda shekarun jiya na siya da hannuna, an gaya mu a nan Gombe kawai 15 ake siyarwa. A nan Gombe kawai 15 ake siyarwa. Me dalilin da ba za su siyar da shi 15? Don kayan kamfani dukkan uniform ne, kuma ba kai kake biyan kuɗin mota ba, kamfani ita take kawowa kayanta. Duk price kuma ɗaya ne. Yadda ake sayar da taliya a Kano haka ake sayarwa a nan, yadda ake sayarwa a Lagos haka ake sayarwa a nan. To me ya kamata a yi? Duk price din ya zama ɗaya. To me yasa na nan ba za su sayar ba? Saboda suna da all stock, wai su ba za su yi asara ba, amma a riba sun ci riba. A yanzu ta yi tsadan, ba za a mai da shi baya ba. Shi yasa za gani Allah ya turo masifa, a ce kasuwa kaza ya kama da wuta, shaguna kaza ya a duk ire-iren wayan nan masifun ne. Ba a cire zakka, ba kyautatawa, babu ihsani, babu yawa ba al'umma sauki. Yanzu cikin ba wasu azzalimai a BBC ake interview da shi, na ji wai shi manomi ne, kuma na san ƙarya ne, ba manomi ba ne shi. Ya za a yi kaya ta sauka yanzu bayan mutane manoma sun yi noma? Kaya ba ya kamata a bari a je wata 5 na shida sannan tukunan kaya ta sauko, in ba haka ba manoma ƙarya yake, ba manomi ba ne. Ya siya ya jabge ne a suto, yana so ya azabtar da bayin Allah. Yanzu sai Allah ya rangaɗa masa kaga komai ya rikice. Malam, shi yasa kamuwar Allah ta fi kowane kamuwa. Billahi da yadda bara suka gallaza mana, haka Allah bana zai gallaza musu. To duk kayan nan manoma na farko duk sun sai da kayansu. Dan yau ba an da kayan gona ya kai wata 2 da wani abu. An sai da masara 80,000, aka fito da biliyoyi. Sai ka malam Allah gwani hikima ne. Shi yasa in Allah zai kama ka, sai ya bari ka gama shirin ka kaf. Dan shi da yana madakata yana jiran ka ne ka gama wayonka da dabara. Wallahi azimu, a kowane sun je sun yi rancen kuɗi a banki, akwai wanda sun sai da gidajensu, akwai wanda sun sai da filiyan ɗinsu, akwai wanda sun je sun kwashe kuɗin bankinsu, sun zo sun siya masara ne, wake ne, duk su to su tana kuna ganin nan a jibge yake da kaya. An siya masara 75,000, 80,000, wake 150,000, 60. Tun a yanzu ba a je komai ba, akwai asarar 50,000, wani asarar 40,000. Sha zama da rami mugunta, in za ka tona shi to tona shi daidai, baka san wa zai faɗi. Yanzu wannan faɗin kayan an siya ne saboda me? Talaka ya sha wahala. Kuma haramun ne mutum ya ajiye kayan abinci don ya yi tsada ya siya.
Wannan tuntuni malamai an gaya mana, suka ce ba su yadda ba, su kuɗi suke buƙata. To yanzu masarar da an siya 70, 75 tana 40. Kai, akwai wallahi kasuwan da na gani ga masara ga su dawa 35,000 biyar ba masu siyan su, mutane suna zaune a kan buhuhunan su, sun yi tagumi sun zauna. Saboda haka in Allah ya ce abu haramun ne, wallahi tallahi ka yadda akwai illoli dubbai a cikinsa. Kuma in Allah ya tashi maka kamuwa, kamuwa ce ta dare ɗaya zai yi maka. Amma kai lokacin da kake zalunci, yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, wannan duk abin da wato ka duba ba, in Allah yana so ya yi kamuwa ko zai turo mutum bala'i, kana ta masifar da mutane, kana ta azabtar da mutane, shi kuma in Allah ya tashi kamu ka, bashin ka da ba a biya ba ya kai shekara ba, wani zai ce kai ka ba ne ka wallahi ka yi haƙuri ga bashin ka da kake bi na shekara nan, sai ya biya ka. Ka je ka aro wani bashi, ka je kuɗin ka na kasuwa duk ka tattara duk su zo, ka je ka so kaya ka dawo, sai Allah ya jefa maka wuta duk su ƙone dare ɗaya. Saboda me? Ka gane shi Allah shi ne qadirun ala ma yasha'u. Saboda ka ɗan uwa, mu gode wa Allah. Kuma yau shekara 2 nan duk a garin da kake ka je ka duba, ba shekarar da aka yawan gini White House kamar shekara 2 nan. White House manya-manya. Idan baka yarda da zance na ba, kawai yanzu daga wannan round about nan kafin ka je Welcome to kudu da arewa kai ta kallo White House nawa ne sababbi wanda bara babu shi aka gina bara. Duk wannan ba wai a'a, a siya kayan abinci ne a jirge. Mu siya masara 100,000, 150, shi yana daɗi, yana to wani daɗi zaka ji. Hamdan yaziduna bihi na'aman wa khairan, godiyan da Allah zai kara mana ni'ima da alkhairi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Shi yake halittar abin da ya ga dama kuma ya zabi abin da ya ga dama. Al-mutafarrid bil qawli nahyan wa amran. Shi kadai ne mai hani, shi kadai ne mai umarni, shi kadai ne in ya hannu ya hannu, in ya ce ai dole kai, shi kadai ne. Shi yasa lokacin da Allah ya ce maka zalunci haramu ne, kawai ka bata babu, ba ta da kyau. In ya ce maka zina haramun ne, ka bata kawai ba kyau. Kuma a ciki da ya ce maka haramun ne din, akwai illoli dubbai bayan jahannamu. Kaɗan daga misali, da Allah ya ce zina haramun ne, aka ki ana ta tafkawa ana sai me, sai Allah ya kawo cutan X. Ko baka bar dan Allah ba, ko baka bar zancen ba, to ga cuta. To kaga da Allah ya kai zahiri kake kallo, amma a ciki akwai illoli da yawa bayan talauci da zai kawo maka masifu ilo. To ga wata cuta ma ba ta da magani, mutum zai gani kamar fensir yana ta ramewa, kamar kuɗin guzuri yana ta karewa. Kuma kai da Allah ya yi ka, da Allah ya halicce ka, da Allah ya halicci mace, ana so a haɗu turmi da tabarya, ka je ka je ka sa wani shamaki tsakani, wani roba ko wani abu, duk baka wahalar da kanka ba malam. Ga iyalinka za ka je ba komai, ka je ka yi jima'i ka fita ka ji daɗi, ita ta ji daɗi. Amma wai ba za a haƙura ba, wai a je a nemi roba kuma. To a roba ma akwai illa. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير خلق الله طرا وأعظمه برا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ya ku bayin Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, mutukar jin tsoronsa, wa sari'u ila maghfiratihi, ku yi gaggawa zuwa ga neman gafaran Ubangiji, wa mardatihi, da yardansa. Wannan duniya da muke ciki ba komai ba ne. Wa tawakkalu alaihi, ku dogara zuwa ga Allah. Duk mutum abin da ya same ka kasan daga Allah ne, kuma duk abin da ya yi farko yana da ƙarshe. Wallahi tallahi siyasa kai dan adam kai duk abin da kaga dama, yadda komai da ta zo ta farko tana da ƙarshe. Yanzu ba mu ga ƙarshen masara ba, ba mu ga ƙarshen sadan wake ba. Masu magana suna cewa duk dangantakar da yake Tsakanin shinkafa da wake, dattijo nan da ya zo sai da ya raba ta, amma yanzu Allah ya kawo ya haɗa mana shi kuma. Shinkafa da wake yanzu za su haɗu, a za a yi a dafa a ci, saboda waken yanzu tana wajen 90,000. To muna so ma Allah ya karya ta ya dawo 30,000, 40,000 da muke saya ita ma. Saboda haka dukkan al'amari yana da ƙarshe insha Allah ta'ala. Mu dogara da Allah, wa anibu ilaihi, mu koma zuwa gare shi, wa azinu zanna bihi, mu kyautata wa Allah zato. Allah yana cewa ana inda zannu abdi, ni ina nan a inda bawa na ya zace. In an ka zaci Allah da sauƙi, Allah mai sauƙi ne. In ka zaci Allah mai rahama, mai rahama ne. In ka zaci Allah mai arzutawa, mai arzutawa ne. In ka zaci Allah zai barka cikin talauci, dama talaucin ma bawansa ne, sai barka cikin talauci. To me ya kamace ka? Kai wa Allah kyakkyawan zato. Manzo Allah yana cewa hasnatani ma fawqa kuma shay'un min alkhairi, abu guda biyu ba abun da ya kai su alkhairi, husnul zannu billah wa husnul zanni bi ibadillah. Kai wa Allah kyakkyawan zato, kai wa bayin Allah kyakkyawan zato. Saboda haka kai yadda cewa kai ma zaka zo ka bi dan wace kuɗi, wata rana kai ma zaka zama shugaban kasa, wata rana wannan gwamna in ya sauka kai zaka zama gwamna. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasir. Saboda haka mu dogara da Allah, mu masa kyakkyawan zato. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu min amrihi yusra, Allah zai sanya wa al'amarinsa sauƙi. Saboda haka in muna so mu samu sauƙi, mu ji tsoron Allah, mu bi dokar Allah, mu haɗu da abin da ya hana, mu aikata abin da Allah ya ce mu aikata. Shi yasa da zuwa ce shi kadai ne ya kadaita a wajen hani da umarni. Duk wani wanda ya hana ka zalunci ne. Duk wanda ya yi umarni wanda ba shari'a ba zalunci ne. Ayyuhal muslimun, ya ku ɗan uwa musulmi, ibadallah, innal muttaqina allazina hum as'adun nasi wa aqaluhum. Sani cewa masu tsoron Allah wanda su ne mafi rabauta, masu mafi hankali, lahum fi hadha al-maqami sha'anun akhar, a cikin wannan makami suna da wani sha'ani na daban. Wa mawqifun mughabir bima ja'ahum min al-bayyinati, na abin da ya zo na ayoyi bayyanannu, wa hudamin rabbihim, da shiriya daga wajen ubangijinsu, wa bima arshadahum, da abin da Allah ya shiryar da su zuwa ga abubuwa bayyanannu daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innahum yazkuruna anna rabbahum qad wa'adahum wa'ada sidqi. Wallahi sun san mu'minai sun san cewa ubangijinsu kullum suna tunani, suna tunawa cewa ubangijinsu ya yi musu alkawari, alkawari na cikawa. Saboda ba wanda ya kai Allah cika alkawari, kuma Allah ya riga ya yi mana alkawari, wa'ada sidiki allazi la yatakhallafu, wanda ba za a saba mata ba. Wa basharahu, Allah ya yi musu bishara annal usra ya'qubuhu yusran, ko da yaushe sanani sauƙi tana zuwa a bayanta. Duk sanani, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri, duk sanani ka zauna da duk sanani. Sheikh Ibrahim Inyass wa sa'adatul ana yana cewa iza bulita bishidadi washuru fasbir sayatiyaka al-infiraj wa kullu layli ba'dahu yusra wa kullu usri ba'dahu yusrani, kama ata an Ahmad al-Adadani. Iza bulita bishidadi washuru, in aka jarrabe ka da bala'o'i da sharruka, fasbir, kai haƙuri, sayatiyaka al-infiraj, ta sannu yayewa zai zo maka, in ji Sheikh Ibrahim Inyass. Saboda me? Wa kullu laylin ba'dahu naharu, duk dare bayan ta rana ne. Ba daren da ba awa 5, 6, 7 in kai riwaya muna cikin dare, amma yanzu gashi muna rana. Saboda haka babu wani dare da ba za a yi ranar ta ba. Duk sananin dare to insha Allah bayan ta rana zai zo. Wa kullu usri, duk wani sanani ba da hu yusaru, a bayan ta akwai sauƙi. Saboda haka ba yanayi yadda sanani duk yadda ya kasance, a yi haƙuri, yayewa tana zuwa. Saboda haka wa anna dika, sani cewa kunci tardubuhu sa'adatu, lallai kuwa rabauta tana biye da arziki, tana biye da ita, yalwa tana biye da ita. Wa annal karɓa ya halubuhu farajun, sani cewa bakin ciki lallai kuwa wata rana farin ciki zai zo ya mai gurbinsa. Faqala subhanahu wa ta'ala fa inna ma'al usri yusra. Duk Sanani bayan ta sauƙi ne. Inna ma'al usri yusra, ku sani cewa duk sanani bayan ta sauƙi ne. Wa qala azza ismuhu sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Jasannu Allah zai sanya sauƙi bayan sanani. Allah ka sa mana sauƙi. Wa huwa mawqulun, wanda alkawari ce muqtarina bi shartil iyani, aka babata aka hada ta da lallai kuwa alkawarin an babata an hada ta da sharaɗin lallai duk sanani sai sauƙi ya zo. Alkawari da Allah ya ɗauka kenan, wannan alkawari ne aka hada duk sanani ka saurara sauƙi zai zo. Bi asbabin imaduha, ta sababin wanda ginshikin su, wannan shine ginshikin wannan sharaɗin. Wa asasuwa kuma wannan shine foundation na wannan foundation wannan zuwa da wannan alkawarin cewa bayan sananin sauƙi zai zo. To me ginshikinta, me foundation ɗinta? Shine at-taqwa, tsoron Allah. Allati ya khairu zadi salikina, shine mafi alkhairin guzurin masu shiga zirin Allah. Wa afdal uddati sa'irina, shine a guzurin matafiya ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu. Wa wasiyatullahi ta'ala lil awwalina wal akhirina, shine wasiyar Allah ga mutanen farko da mutanen ƙarshe. Allah yana cewa laqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Hakika mun yi wasici ga waɗanda muka ba su littafi kafin ku, wa iyyakum, da ku duka wanda suka gabace ku mun yi musu wasici, kuma mun yi muku wasici. Wasici ne an taqullah, ku ji tsoron Allah. Wa taqwa, shi tsoron Allah, tabaqatul muttaqi, yana tada mai tsoron Allah an yaji ala bainahu baina ma nahallahu anhu hajizan yahjuzu. Zai tashe shi, Allah ya sanya tsakaninsa da abin da Allah ya hana shamaki. Allah ba zai bar shi ya je ya fada wa abin da Allah ya hana ba. In dai mutum yana da tsoron Allah, la yazni zani, la yazni zani wa huwa mu'min, la yasriqu sariqu wa huwa mu'min. In ka ga mutum ya yi zina, to a lokacin da yake zina shi ba mu'mini ba ne. A lokacin da yake sata shi ba mumini ba ne. A lokacin da yake zalunci shi ba mumini ba ne. Shi yasa babban abin da zai hana ka sabon Allah shine imani da Allah subhanahu wataala. Fala ajaba, babu abu mamaki an takuna taqwa min azhari ma yabtaghi bihi al-abdu wasilatu ila taysiri kulli sha'nihi. Lalle kuwa bawa ya zama to tsoron Allah shine ya zama to mabayyanin abin da yake nema, ake nema daga bawa, ya zama to shine wasilarsa zuwa ga neman sauƙi a dukkanin sha'aninsa. Ya zama to tsoron Allah shine a gaba, ya zama to shine tafarkinsa, ya zama to shine taqulu bainahu wa baina buruki amalihi, shine ya zama to zai shiga tsakaninsa da burinsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ma taqwa yati ihsanu fi kulli durubi. Tare da tsoron Allah ne alkhairi zai zo muku ta kowane ɓangare. In ba tsoron Allah, sabon Allah shi yake hana alkhairai su zo mana. Daga ƙarshe, wa mimma yasutul madlul hadha wa yubadihu an ya'lama al-mar'a anna Allah ta'ala qad ittasaba bi sifatil kamal. Lallai mutum ya sani Allah ya siffantu da siffofin kamala. Wa annahu kama qala Ibn Qayyim rahimahullah yuzazi abdahu bi hasbi hadhihi sifat. Allah yana saka wa bayinsa ne kwatankwacin wayannan siffofi. Wayannan siffofi da su Allah yake tausayin bayinsa. Saboda haka duk bawan da yake da wannan siffa ta Ubangiji, to shi ma Allah zai yi tausayinsa. Idan ka ki ɗaukan wannan siffa, to shi kuma Allah ba zai barka ba, shi ma sai Allah ya jarrabe ka, ya azabta maka, ya gallaza maka. Wani siffofi ne? Wa huwa rahimu, shi Allah mai tausayi ne. Yuhibbu ruhama'a, yana son masu tausayi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Ku ji tausayi na kasa da ku, na sama da ku, su ma su ji tausayi. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi Allah yana jin tausayin su suma. In baka da tausayi, Allah ba zai ji tausayin ka ba.
Shine amsa. Wa inna ma yarhamu min ibadihi ruhama'u, Allah yana tausayi daga cikin bayinsa masu jin kai. Wa huwa sitirun, Allah mai suturtawa ne. Yuhibbu min ibadihi as-sutra, yana son bayinsa masu suturtawa. Kai ka san Allah mai suturtawa ne. Wallahi Allah yana burge ni. In baka san Allah sitirun ne ba, a wani hadisi, inna Allah hayyun sitirun, Allah mai kunya ne mai suturtawa ne. Amma bawa, kai, an yi kangararren bawa. Shi bawa a yau ma, musamman a yau, shi kawai yanzu nan ya ga wani abu bawa yana yi, sai ya ɗauko waya, sai da mai shi ya buya ma. To Allah da ya hana, inda Allah yana so ya fallasa shi da bai sa an gan shi ba. Allah ba in ka shiga ɗaki ka tona ma ka yi daki a cikin kasa ka buya ka in Allah yana so zai mai da wannan gurin kamar glass, kowa ya ganka kana zina. Amma Allah ya suturta, ya ɓoye. Kai ɗan adam wai sai ka fallasa shi, to kanka kake fallasawa. Don manzon Allah ya ce duk mutumin da ya suturta bawa, Allah zai suturta shi a ranar kiyama. Amma yau bayi sun kasance gwara Allah ya tozarta su a ranar kiyama. Ko me ake sai an sake mura. Me haka? Inda haka ne akwai wanda zai tsira a nan. Ba na ina ji na yi wannan hudubar a nan. Duk wani mutum ba nan masallaci ba, inda za a ce in ka koma gida, ba a duniya ba kawai, a cikin matanka da 'ya'yanka za a ɗauko bidiyon rayuwarka a sashi a tsakanin matanka da 'ya'yanka. Ma'ana in ka fito daga masallaci ka koma gida, to yau ɗin nan kowaye za a nuna bidiyon rayuwarsa a gidansa a kimata. Kowa in ya tashi a nan ɗaya ne wanda zai karasa gidansa, saboda ba abun gani ba kyau. Amma Allah ya suturta ka, ya ɓoye ka, je ka zama kai uba ne kana banka ma, amma inda kai ma za a buɗe suriyarka ba za ka gano ba. Malam, ku duba masu ta Allah. Idan mutum ya shiga ɗaki suka haɗu da mace, suka haɗu turmi da tabarya, idan mutum ɗaya ya zo ya gani ya ce na ga wani yana zina turmi da tabarya, Allah zai ce ban yadda ba, munafikin ta Allah da ban yadda ba. Ya za a kawo na duba zai gani turmi da tabarya, Allah ya ce ban yadda ba. To ya zai Allah a kawo na uku ya zo ya gani turmi da tabarya, Allah ya ce shaida ya cika ya zama uku, Allah zai ce ban yadda ba. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ya zai Allah ya ce a kawo na huɗu. Na huɗu ya zo, sun gama ne, sun ji motsin mutane ne, ya ɗaga, amma yana suna tube, yana tsakanin cinyoyinta, amma ba turmi da tabarya ba. Allah ya ce wayannan mutane guda uku dukkan ƴan kasabi ne, a yi musu bulala 80 80. Wannan ba shi ne Ubangiji da muke bautawa. Da Allah akwai sutura da ya wuce wannan? Amma kai ba kana so ka keta wannan sutura, ka tona wa ɗan uwanka asiri. In yana zina ne ka gan shi, karfa masa asiri mana. Man satara musliman satara Allahu yawmal qiyamati. Duk wanda ya suturta musulmi, Allah zai suturta shi. In sata yayi ka goye masa, in laifi yayi ka goye, ka ja masa kunne, in gobe maka ka kaje ko nan gaba kan ba zan yi ba, ranka na zuba to bar shi ta. Amma yau an sake mura, wani an kama shi yayi zina, wani an kama shi, to in Allah kai zai maka haka, kai zaka gano. Saboda haka Allah yana so wa huwa sitirun, Allah mai suturtawa ne. Allah ka sake sa mana wannan sutura. Wa abuwan, Allah mai abuwa ne, yuhibbu min ibadihi man ya'fu anhu, yana so daga bayinsa wanda zai musu abuwa. Wanda sufar ya kamata shugabanni su koye shi, gwamnoni su koye shi, shugaban kasa ya koye shi. Abuwa yana da daɗi, yana da daɗi. Amma kai ku shugaba ka ce kai ba za ka yi ba, ba ka da abuwa, ba ka da yafiya, duk abin da za a yi maka sai ka rama. Ka jira naka. Kai ɗin kashi nawa ne yanzu saboda aminci da kake da shi ne aka kasa kama ka. Ai aminci ɗin zai sauka, za ka sauko, aminitin zai kare. A damke ka, a zuba maka abubuwa, EFCC ta kama ka, ta jefa ka prison, nawa aka yi kafin kai?
Ka zama mai abuwa, Allah ya yi maka abuwa. An fahimci zancen? Wa ghafurun, Allah mai gafara ne, yuhibbu man yaghfiru lahu, yana son wanda yake gafara. In aka yi maka laifi, ka zama kai ma mai gafartawa. Amma ka ce kai ba za ka yafe ba, sai na abu, sai na hukunta su, sai na azabtar da su, duk abin da an yi maka sai ka rama. A guri kaza an yi maka kaza, ba ka bari ka je ka tsananta musu, ba ka je ka rubuta su, ba ka je ka. Wannan ba hali ne na shugaba ba, ba hali ne na mutumin kirki ba. Ka zama mai abuwa, ka zama mai gafartawa. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba ku so ne Allah ya gafarta muku? Wa latifun, Allah mai tausasawa ne, yuhibbu lutfa, yana son tausasawa min ibadihi daga bayansa. Wa yubghidu, Allah yana kin alfazza, mai taushin hali, algalizu, mai sanantawa, alkasi, mai taushin zuciya, mai kaushin zuciya. Mutum ne mai kaushin zuciya, mai tsanantawa, babu rahama, babu tausayi, babu jin kai. Allah baya son wannan mutum mai girman kai, mai takama. Ya shi gwamna ne, zai iya ya danne kowa, ya taka kowa, ya rusa kowa, ya ci mutuncin kowa. Shi shugaban kasa ne, zai iya ya danne kowa, a in ka zama shugaba, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Manzon Allah ya yi mana. An kore shi, an jefe shi a garinsu, an kore shi ya fita ya bar garin, an ci dukiyarsa, an yi masa kaza, an cutar da abokanansa, an cutar da mabiyansa. Ya bar Makka, ya je Madina, ya zo ya karbi wannan garin ya zama yana hannunsa. Yau ga kafiran da suka dake shi a gabansa, yau ga kafiran da suka sananta masa a gabansa, yau ga kafiran da suka kashe mutanensa a gabansa. Sai ce to me kuke tunani yau zan yi muku? Billahi da kafiran sun san waye Muhammadu Rasulullah. Suka ce anta akhul karim, Ibnu akhul karim, kai dan uwa ne mai karamci, dan mai karamci. Suka ce, manzo Allah ya ce musu izhabu antum tulaqa, ku tashi ku tafi, tun da ya ke muku na ku tashi ku tafi. Haka ake son shugaba. Ya je Ta'ifa, an buge shi, an fasa jikinsa, an turo masa mala'ikan duwatsu. Aka ce manzo Allah ka umurce shi, me kake so a yi wa mutanen Ta'ifa? Ya daga hannu Allah ya ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka gafarta wa al'umma na, ba su san ni annabi ba ne suka yi maka. Kai gwamna kana wucewa an jefe ka, ko an yi maka kaza, ko wani ya daga kan nashi, siyasa ce, ka wuce kawai, kar ma ka waiwaye su. A tun da an yi mun abu kaza sai ni ma na rama, in an yi mun kaza sai ni ma na daka, tun da an yi mun abu kaza sai na rusa. A wannan ba shugabanci. A shugaba bai kamata ya zama haka. Shugaba mai yafiya, mai jin kai, mai tausayi, haka ake so. Saboda me? Kai ma Allah ya rufe naka, ba wanda ba shi da kashi. Saboda haka faqabilul ma'aziri, Allah subhanahu wata'ala rafiqun, mai tausasawa ne, yuhibbu rifqa, yana son sauƙi, halimun, mai tsananin juriya ne da haƙuri, yuhibbul hilma, yana son masu haƙuri da juriya, barrun, mai nagarta ne, yuhibbul birra, yana son masu nagarta, wa ahlahu, da ahlinsa, wa adlun, shi Allah mai adalci ne, yuhibbul adla, yana son masu adla, qabilal ma'azir, Allah yana karɓan uzuri. To kai ma shugaba ko bawan Allah ya zama to kana karɓan uzuri. Yanzu za ka yi laifi ka ce Allah na tuba, ka an jima za ka fita ka kai ka sake laifin ka ce Allah wallahi ai rauni na ne yasa ni ajizi ne. Allah ya ta karɓan uzurinka. To kai ma ya zama to haka, kai wani ya wallahi wallahi a masa hali matsala ce, to kar ka sake yi. To shi kenan an ji an koma an dawo ka ya kai kuma ba kai ne da su wallahi ranka dai ai haƙuri iyalai ne suke kuka, to ba na son shagaltaka kai. To ka zama mai karɓan uzuri. Ka gane ko? Ana so a islamically akalla kai wa mutum uzuri sau uku. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cewa kai wa ɗan uwanka uzuri sau 70 kafin ka kama shi da laifi. Da Allah akwai tashin hankali, za a yi faɗa? Ba za a yi faɗa ba. Yawwa, saboda haka yuhibbu, yana son man yaqbalu ma'azira ibadihi, yana son masu karɓan uzurin bayinsa. Waliza wa huwa yujazi abdahu, saboda haka ne yake saka wa bayinsa bi hasbi hazi sifati, gwargwadon wayannan sifofin Allah, wujudan wa adama. In ka zama yafiya, Allah ya yafe maka.
In ka zama mai rangwame, Allah ya maka rangwame. In ka zama mai adalci, Allah ya maka adalci. In ka zama to mai tausasawa, Allah ya tausasa maka. In ka zama to mai taurin kai, Allah ya azabta maka. In ka zama to mai sanantawa, Allah ya sananta maka. In ka zama to mai azabtawa, Allah ya azabta maka. Wujudu faman afa afa anhu, wanda ya yi afwa, Allah zai masa afwa. Wa man gafara gafara lahu, wanda ya gafarta wa dan uwansa, Allah zai gafarta masa. Wa man rafaka bi ibadihi, wanda ya sauwaka wa bayinsa, rafaka bihi. Wa man rahima khalqahu, wanda ya ji tausayin halittarsa, rahimahu, shi ma Allah zai masa, Allah zai ji tausayinsa. Wa man ahsana ilaihim, wanda ya kyautatawa bayinsa, ahsana ilaihi, shi ma Allah zai tausaya masa. Allah ya tausaya mana, Allah ya yaye mana bala'i da masifafu, Allah ya ba mu imani da jin kai, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya saka.
Na gabatar da daraja ko kuma haƙƙin mata fiye da haƙƙin iyayenmu wanda suka haife mu, ma'ana haƙƙin matarka yana sama da haƙƙin mahaifiyarka. Wannan kuskure ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullu bani adama kadda'un wa khairul kadda'ina at-tawwabuna. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, mafi alkhairin mai kuskure kuma wanda in yayi zai tuba. To muna nasiha zuwa gare ka da kuma faɗakar da kai Dr. Mansur Isa Yelwa. Bari mu bakku da abin da yake faɗa, daga nan insha Allahu rabbi sai mu tabbatar da hadisai ingantattu da ayoyin Qur'ani wanda suke tabbatar da babu wani wanda ya kai girman haƙƙi a wurinka da ya kamata ka fara ciyar da shi kuka kula da shi kaman iyayenka, kaman mahaifiyarka. Wannan sanya muku ji abin da yake faɗa.
A shari'ar musulunci haƙƙin mace matarka baka ba, in baka ci ba za ka mutu, kai za ka ci. Idan zai ishi mutum biyu ne kaɗai, to sai ka ci sai ka ba matarka rabin. In zai kai mutum uku sai ka haɗa, sai sannan iyayenka su shigo ciki.
Inna lillahi. To alhamdulillah yan uwa, wannan kuskure ne da shi shehun malami, duk da ya ce a ƙa'idar musulunci, musulunci na da faɗi. A ƙa'idar musulunci ya haƙƙin matarka ya fi haƙƙin mahaifiyarka. Wannan gaskiya Dr. Mansur Isa Yelwa kuskure ne. Kuskure ne kuma babu wanda baya samun kuskure a cikin shi sa za mu yi maka nasiha da ma'anar nasiha ba da ma'anar raddi ba, musamman baka daga cikin wahabiyawa da kake yi mana raddi na cin mutunci. To mu ma ba za mu yi maka raddi na cin mutunci ba, za mu yi maka nasiha da ma'anar nasiha akan abin da ka faɗa da kuma faɗakar da kai game da waɗansu hadisai da ayoyin Ƙur'ani wanda mun san cewa ka san su, kawai an samu zilla ne da kuma kuskure. To da farko, saboda girma na iyaye, duk inda ka ji Allah ya ce a bauta mai a Ƙur'ani sai ka ji ya ce iyaye a kyautata musu. Ko babu wani kyautatawa da za ka yi ma iyaye in ka kai ƙarfi da ya wuce ka ciyar da su, ka tufatar da su kamar yadda suka yi maka kana ɗan ƙarami. Duk inda Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai ce wa bil walidayni ihsana. Me ma'anar ihsanin nan? Shine ka ciyar da su, ka tufatar da su, ka kula da rayuwarsu yayin da ka zama ka mallaki hankalinka. Zaka ji duk inda Allah ya ce a bauta mai, wallahi sai ka ji ce iyaye kuma a kyautata musu. Me kyautatawan? Ciyar da su. Ba babu inda Alƙur'ani inda Allah ya kawo bauta ya yake kawo ko mata a wurin, babu a Ƙur'ani. Saboda girman iyaye, Allah duk inda ya ce ka bauta mai sai ka ji ce iyaye kuma ka kula da su, ka kyautata musu. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, sai ka ji Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Ku bauta ma Allah kada ku haɗa shi da komai a wurin bauta, sai ka ji ya ce iyaye a kyautata musu. To saboda haka Dr. Mansur Isa Yelwa kuskure ne ka ce wai haƙƙin mace matarka ya fi haƙƙin mahaifiyarka, wannan kuskure ne kwata-kwata. Ba a haɗa mace da uwa, ba a haɗa mace da menene da uwa. Wannan ba maganar ka ba ita ce magana ta ittifaƙin malaman musulunci ba, ballantana ya zama a ƙa'idan addinin musulunci ba shi ba ne. Bari mu tabbatar maka da ƙa'idan addinin musulunci. Malamai suka ce ita uwa musamman tana da haƙƙi aƙalla ba aksara ba, suna da yawa, amma akwai guda tara waɗanda malamai suka fitar da su masu ƙarfi masu nauyi ga kowane ɗan adam ya kula da haƙƙin mahaifiyarsa. Waɗannan abubuwan guda tara. Na farko suka ce adda'atu, iyaye ma duka guda biyun, uwa da uba, adda'atu lahuma wa talbiyatu awamirihima wal infaq alaihima indal haja. Na farko malamai suka ce adda'atu lahuma, kama uwarka biyayya, kama mahaifinka biyayya, kuma wa talbiyatu awamirihima, da kuma yin talbiya, ma'ana in sun ce yi abu kaza ka ce labbaika ya babana, ka aikata wannan abu matakar ba saban Allah ba ne. Hakan mahaifiyarka in ta ce kai abu matakar ba saban Allah ba ne, ka yi shi akan lokaci. Sai malam ya ce wal infaqi alaihima, da kuma ciyar da su inda alhajati, a yayin buƙatan ciyarwa. Duk sanda mahaifinka ke jin yunwa bai da abin da zai ci, wajibinka ne ka ciyar da shi. Duk sanda mahaifinka ke jin yunwa ba ta da abin da za ta ci, wajibi ne ka ciyar da ita. Na biyu sai suka ce at-tawadu lahuma, sai yin kaskantar da kai ga iyayenka guda biyu, wa mu'amalatuhuma, Da kuma yin mu'amala da su bi rifqin, da tausasawa, walinin, da tausasawa har yanzu. Wa taqdimuhuma fil kalami, duk sanda zaka yi magana, kamun kai magana ka fara sa mahaifinka yi magana, kar ka rinka magana gaban maganan mahaifinka. Wal mashi, kai in kuna tafiya tare da mamarka ya zama tana gabanka, kar ka bari kai ka wuce gabanta ko babanka. Ihtiraman lahuma, saboda girmamawa gare su, wa ijlalan liqadrihima, saboda karramawa da kaddaran da martabar da Allah ya musu na iyayenka. Na uku shine kabdu sauti inda hadisi ma'ahuma, duk sanda za ka yi magana da iyayenka kai kasa kasa da muryarka, kai kasa kasa da muryarka. Wa adami ijazihima in kana na imaini, da kuma rashin ainihin takura musu yayin da suke bacci. In mahaifinka na bacci kada kai abin da zaka farkar da shi, in mamarka tana bacci kar kai abin da zaka farkar da ita. An fahimta ko? Na huɗu sai ya ce isti'malu a azabil kalimati, kayi amfani da mafi daɗin kalma wurin magana da mahaifinka ko mahaifiyarka. Wa ajmali ha inda hadisi ma'ahuma, magana mafi daɗi mafi kyau in zaka faɗa wa mahaifinka ko mahaifiyarka ya zama za ka yi magana so da magana mafi kyau. Shamsuddini Az-Zahabi, wanda Imam Az-Zahabi shine wannan littafin, inda waɗansu malamai suna ganin mafi yawa daga cikin abubuwan da suke ciki akwai abubuwa wanda suke ba su inganta ba, amma wannan kissan an danganta daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan malamai kuma suna tabbatar da ainihin wannan kissa. Imam Zahabi ya ce hukiya, an kawo hikaya, annahu lalle yadda lamarin yake, kana fi zamanin nabi, ya kasance a zamanin manzon Allah, shabun, akwai wani saurayi yusamma Alqama, wanda ake kiran shi da Alqama. Wa kana kasiral ijtihadi, wannan Alkaman ya kasance mutum ne mai yawan ƙoƙari a addini, fi da'atin lahi, cikin biyayya ga Allah, fi salata, a ciki yana da yawan yin sallah, wa saumi, da azumi, wa sadaqati, da sadaka. Sabon annabi ne kuma mai yawan aikin alheri. Famarida, sai wannan Alƙama sai rashin lafiya, washtadda marduhu, sai rashin lafiyar shi sai tsanani. Fa arsalat imra'atuhu ila rasulillah, sai matar shi ta aika wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace anna zauji Alƙama fi naza'i, lalle mijina Alƙama yana cikin ciruwa, ma'ana kamar yana kan gargara, kamar za a cire mai ransa, ma'ana kamar ya kusan mutuwa. Fa aradtu an u'li maka, sai nake so in sanar da kai ya Rasulallah, bi halihi, halin mijina. Fa arsala annabi sallallahu alaihi wasallam Ammaran wa Suhaiban, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aika Ammar da Suhaib, wa Bilalan, ya aika da Bilal. Wa qala, ya ce imdu ilai, ku je wajen shi, wa laqinuhu shahada, wa laqana mai la ilaha illallah. Fama ɗau, suka zo ilaihi wurin Alƙama, wa dakalu alaihi, suka shiga wurin Alƙama, fa wajadu, suka same shi fin naza'i, kamar za a cire mai rai. Fa ja'alu yulaqinunahu, suna laƙana masa la ilaha illallah, la ilaha illa, suna ta laƙanawa domin Alƙama ya kama ya cika da kalmar shahada. Wa lisanuhu la yantiqu biha, amma harshen shi baya ba shi da ikon ya furta wannan kalmar shahada. Fa arsalu ila rasulillahi, sai suka aiko manzon Allah, ya khubirunahu, suna bashi labari, annahu la yantiqu lisanuhu, harshen shi bai iya kama bai shahada ta kalmar shahada. Fa qala annabi, sai annabi ya ce hal min abawayhi adun hayyun, a cikin iyayen shi akwai ɗaya wanda yake raye? Kila sai aka ce ya Rasulullah, ummun kabiratu sinni, yana da uwa amma shekarunta yayi yawa, ta tsufa sosai, mahaifiyar shi tana raye amma ta tsufa. Fa arsala ilaiha Rasulullah, sai manzon Allah ya aika mata. Wa qala, sai ya ce wa lirrasuli, ga wannan wanda aka aika din, ƙulla haka gaya mata, ma'ana annabi ya faɗa wa wanda ya aika zuwa wajenta, ƙulla haka gaya mata, in qadirat alal masiri, in za ta iya tahowa ila rasulillahi, ta zo wajen manzon Allah, to annabi na kiranta. Wa illa, in kuma ba za ta iya ba, an gane ko, idan har ba za ta iya ba, faƙirri fil manzili, to ta tabbata a gidanta, ka gaya mata ta zauna ta wanzu, hatta ati yaki, ka gaya mata ni har sai na zo inda take. In za ta iya zuwa ta zo, in ba ta iya zuwa ba to ta tabbata a gidan, ni zan zo wajenta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kada sai ya ce fa ja'a ilaiha ar-rasul, sai wannan wanda aka aika ya je wajenta, fa akbaraha bi qawli rasulillah, sai ba ta labarin maganar manzon Allah. Fa qala, sai ta ce nafsi li nafsihi fida'un, raina na ba da shi fansa garan annabi Muhammadu. Ana haqqu bi itiyanihi, ni ne na fi cancanta in je wajen manzon Allah, ta ina zan ce in zauna har annabi sai ya zo wajena? Fatawakka'at, sai ta dogara Sai ta kishingida, wa qamat, ta tashi, ala asa, akan sanda, ta dogara da sanda. Wa atatu rasulullahi, ta je wajen manzon Allah. Fa sallamat, ta sallama, faradda alaiha salam, manzon Allah ya dawo mata da sallama. Wa qala laha, ya ce mata, ya umma alqama, ya ke mama alqama. An gane ko? Saddiqini, ki yi min gaskiya, ki yi min gaskiya. Wa in kazabti, idan kin yi ƙarya, ja alwahyu min Allah, wahayi zai zo min daga wurin Allah, in ji manzon Allah ta'ala. Kaifa kana halu waladaki alqama, kaifa kana halu waladaki alqama, ya halin ɗanki yake alqama, me ɗabi'unsa? Qalat, sai ummu alqama ta ce, ya rasulullah, ya annabin Allah, kasirar salati, ya kasance mai yawan sallah, kasirar siyami, mai yawan azumi, kasirar sadaqati, mai yawan sadaka. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, fama haluki, to ke me halin zamantakewanki da ke da ɗan naki? Eh. Qala, sai ce, ya rasulullah, ya annabin Allah, ana alaihi sakidatun, amma ina fushi da shi. Ka ji fa uwarsa ce take fushi da shi kai malam Dr. Isa Yalwa, Professor Isa Yalwa. Qala, sai ya ce, walima, me yasa kike fushi da shi? Qala, sai ta ce, ya rasulullah, annabin Allah, kana yi usiru alayya zaujatahu wa ya asini, ya kasance yana fifita matar shi, hakan yana saba mu. Ma'ana alƙama ya kasa kwaɗan kalmar la ilaha illallah, kalmar shahada, saboda ya fifita matar shi a wurin ciyarwa, ya bata abin da za ta ci. Akan abin da ya shafi abinci ne fa, ya bata abin da za ta ci fiye da na matar shi. Ba fa wai ya hana maman ba ne, a'a, ya bayar da na matan ya fi yawa ne fa, amma ya kasa faɗan kalmar shahada, kuma sahabin manzon Allah. To ina ne zaka ce wai haƙƙin ciyarwa na matarka ya fi na mamarka? A ina aka samu wannan, Professor Isa Yalwa? Ina aka samu wannan? A cikin wani littafi? Mu atba'ud dalil ne, mu nahnu Ahlus sunnati was sufiyya, mu atba'ud dalil ne. Idza sahha hadisu fa huwa mazhabuna. In hadisi ya inganta shine mazhabinmu. In kai magana alayka bid dalil, man qala qawlan fa alayhi bid dalil. Duk wanda ya magana kawai ya kawo dalil. Nanu atba'ud dalil, mu nanu abna'ud dalil, mu ƴaƴan dalili ne. Saboda haka me dalilin ka, mu Ahlus sunnati was sufiyya, me dalilin ka ya kai Professor Isa Yalwa game da cewa haƙƙin matarka ya fi haƙƙin mahaifiyarka? Baka da dalili, baka da dalili. Shine maganan gaskiya. Wa yasini, yana saba mini. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, anna suqda ummi alqama hajaba lisanahu, hajaba lisana alqama an shahada. Lalle fushin da maman alqama take yi shi ya hana halcan alqama furta kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fushin da mamashi take yi da shi. An fahimta ko? Summa qala ya Bilal, sai manzo Allah ya ce, ya Bilal, in dalik wa ajmi' li hataban, ka je ka tattara min kira da itatuwa kabir kasiran masu yawa. Qala, ta ce, ya rasulullah, ma tasna'u, me zaka da itatuwa a hada a kunna wuta? Qala, sai manzo Allah ya ce, ahriquhu bin nari bayna yadayki, zan kona danki da wuta ne a nan gabanki. Qala, sai ta ce, ya rasulullah, waladi dana la yahtamilu qalbi, zuciyata ba za ta iya ɗauka ka kona ɗana a gabana ba. An tahriqahu bin nar, ka kona shi da wuta bayna yadayya a nan gabana. Qala, sai manzo Allah ya ce, ya umma alqama, ya ki uwar alqama, azabul lahi ashaddu wa abqa. In na bar shi ya mutu kina fushi da shi, azabin Allah ashaddu, ita tafi tsanani, wa abqa, ita tafi wanzuwa. Fa in sarraki, in kina so ki samu farin ciki, an ya gafira Allah walau Allah ya gafarta masa, fardi anu ki yadda da shi. Fa wallazi nafsi biyadihi, annabi sai da ya rantsi. Ka san na rantsi da wanda raina yake hannun shi, wannan rantsuwan annabi Muhammad ne. Annabi na yawan rantsuwan manzon Allah zaka ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina yake hannun shi. To sai da annabi ya ce na rantsi da wanda raina yake hannun shi, la yantafi'u alqamata, Allah yantafi'u alqamatu bi salatihi, alqama ba zai amfani da sallar shi ba, wala bi siyamihi, ko da azumin sa, wala bi sadaqati, ko da sadakarsa, ma damat anti alaihi sakida, matakar ke uwarsa kina fushi da shi. Faqala, sai ce, ya rasulullahi, annabin Allah, inni ushhidu Allah, ina shaida ma Allah ta'ala wa mala'ikatahu, da mala'ikun Allah, min Wa man hadarani minal muslimin, da wanda ya halarci wannan wurin na musulmai. Inni qad raditu an waladi, na yadda da ɗana Alqama. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce in talik ya Bilal, tafi ya Bilal, ilaihi, zuwa gare shi, wanzur, ka duba ka gani, hal yastati wa an yaqula la ilaha illallah am la? Shin Alkama zai iya faɗan la ilaha illallah bayan mahaifiyarsa ta gafarta mai ko kuma a'a? An gane ko? Ko kuma a'a? An gane? To shine fala alla Ummu Alqama takallamat bima laysa fi qalbiha haya min Rasulillah. Wataƙila Ummu Alqama ta faɗa wani abu a cikin zuciyarta ne wanda ba shi ke cikin zuciyarta ba, saboda tana jin kunyan manzon Allah. Fandalaka, sai Bilalu ya tafi, fasami a Alƙamata, sai ya ji Alƙama min dakilin dar, daga cikin gida, ya kuli yana cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Fada kala Bilalu, sai Bilal ya shigo, fa kala, sai ce ya haula, ya ku muta, ya ku waɗannan, inna suqda ummi Alƙama, lalle fushin uwar Alƙama, hajaban lisanahu, shine ya hana halcinsa an shahada, ya faɗa kalmar shahada. Wa anna ridaha, lalle kuma ya gafara da ta mai da yadda da ta da shi, atlaqa lisanahu, daga nan sai halcin sai furta la ilaha illallah. Atlaqa lisanahu, halcin sai furta la ilaha illallah. Suma mata Alqama, sai Alqama ya mutu min yaumihi, a wannan ranar. Fa hadarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zo inda yake, fa amara bi gasli, ya ce a wanke shi, wa kanafihi, da kuma yi masa ainihin likafani. Sun masalla alaihi, annabi ya mai sallah. Wa hadara dafanahu, annabi ya halarci wurin rufe shi. Sun makama, nan ne sai manzo Allah ya tsaya ala shafiri kabari, a bisa gefen kabarinsa. Wa qala, sai annabi ya ce, ka ji wannan ya Profesa Mansur Isa Yalwa, ka ji wannan da kunnanka. Sai annabi ya ce ya ma'asharal muhajirin wal ansar, ya ku wanda kuka yi hijira, mutanen Makka da mutanen Madina, ku sani man faddala zawjatahu, duk wanda ya fifita matarsa, ala ummihi, akan mahaifiyarsa, fa alaihi la'anatullah, tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi, wal mala'ika, da mala'iku, wan nasu, da mutane, ajma'ina, gabaki ɗaya. Sai ya ce la yaqbalu lahu, la yaqbalu Allahu minhu sarfan, Allah ba zai karɓa sallansa ta farilla ba, wala adalan, ballantana sallan nafilarsa. Duk wanda fifita matar shi akan mamarsa, illa an ya tuba ila Allah, sai dai in ya tuba zuwa ga Allah, wa yuhsina ilaiha, kuma ya kyautata mata, wa ya tuluba ridaha, ya nemar yaddatta, faradiyallahu fi ridaha, daga nan ne Allah zai yadda da kai a cikin yaddan mahaifiyarka. A faridallahi, kaga yaddar Allah fi ridaha yana cikin yaddar iyaye uwa, wa suqdillah, fushin Allah fi suqda yana cikin fushin iyaye. Wa nas'alullah an yuwaffiqina li ridahu. Allah muna neman Allah ya datar da mu mu samu yaddan Allah, mu samu yaddan iyayenmu. Wa an yujannibna suqtahu, ya kuma ainihin nisantar da mu fushin Allah da fushin iyaye. Wa annahu jawadun karimun ra'ufur rahim. To wannan ita ce saƙon da nake so in isar wa Malam Profesa Mansur Yalwa Isa Yalwa, cewa manzon Allah ya ce duk wanda ya fifita matar shi akan matarsa akan mahaifiyarsa, Allah baya karɓar sallan farillarsa bala na nafila. Saboda wannan takaitaccen faɗakarwa ne da kuma ainihin tazkira da shi Dr. Professor Mansur Isa Yalwa, ba takaita ba tsawaita za mu yi ba. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya ce wai na ce wanda baya jin larabci ba zai zama malami ba. To wanda yake jin larabci ya zama malami kenan? Ba a karma kalla. Ai ka sami halk ne tsakanin sharaɗi da hukunci. Akwai bambanci. In na ce wanda bai ci JAMB ba, ba zai shiga jami'a ba. Shin mafhumul mukhalafa sai yana nufin wanda ya ci JAMB ya shiga jami'a kenan? A'a, ya zama qualified dan ya shiga jami'a. Amma baya nufin akasi shi kuma ya zama abin. Wanda baya tafiya ba zai kasru ba. Wanda baya tafiya ba zai kasru ba. Shikenan da mutum ya fara tafiya ya zama yana kasru kenan? A'a, ya zama ya cika sharaɗin yin kasru. Amma baya nufin da ka kama tafiya shikenan ka fara sallan kasru, sunanka mai sallan kasru. Koko wanda bai da 5 credits ba zai shiga jami'a ba. In ka sami 5 credit shikenan kana jami'a? A'a, in ka sami 5 credit ka zama mu'ahhal. Mu'ahhal wato ka zama kana da qualification ɗin shiga jami'a, amma baya nufin ka zama ɗan jami'a. Ina fata an fahimta.
Maulaya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa da nisan kwana. Wallahi ba sa gano maganganu, ba sa gane maganganu Maulaya.
Sun riga sun saba da ɗaukar bagas, ma'ana sun saba da ɗaukar ganima, sun saba da ɗaukar banza har cikin maganganu. Wato duk abin da ya zamo cikinsa akwai tadribul aqal, abin da zai ba hankali caji, ba su da buƙata da wannan abin. Amma wannan magana ai bayyane take, bayyane take. Bayan da za a yi ka zamo malami na addinin musulunci baka san harshen larabci ba, bayan da za a yi, bayan da za a yi. To abin tambaya a nan, ya kamata a tantance tsakanin sharaɗi da kuma hukunci. To duk wanda ya san harshen larabci shi kuma malami ne? A'a, ba a ce haka ba. A'a, ba a ce haka ba. Amma sharaɗi ne na zaman ka malami ya zamo ka san dokokin harshen larabci. Wannan shine ka'ida. Ba na mantawa da wani magana wanda wani lecturer ya yi, wata santa da aka buɗa ana karatu, su mutanen duk wanda ya zo sai ya yi restoration gehen Islamic studies, su kuma mutanenmu duk wanda ya zo sai shi restoration gehen Arabic language. Kuma wannan lecturer nasu ne. Sai ya ce wallahi mutanen nan suna bani mamaki. Ya tara su shi na ta faɗa, ya za a yi kwata shi cikin sai ya yi restoration gehen Islamic studies? Ya za a yi ka iya musulunci? Ya za a yi ka san karatun musulunci baka san dokokin larabci ba? Haka yake faɗa shi malamin. Ya za a yi ka san dokokin addinin musulunci baka san larabci ba? Ka koyi larabci ta kwana sannan ka je ka koyi addini. To haka wannan magana take, ba ta koruwa. So duk mutumin da yake son ya san addini, to sharaɗi ne, aqwa shurut, mafi girma, ka san dokokin larabci. Idan ka san dokokin larabci, sannan ka je ka koyi addini, to sannan za ka zama wa tabbatacce, ka zama almahir a cikin ilimin addini. Ilimin larabci wajibi ne ga duk wanda yake son shi iya tafsirin Alkur'ani mai girma, domin Alkur'ani mai girma bai sanuwa sai da sanin ilimin larabci. Idan aka ce ilimin larabci, aƙalla shine ka san ilmun nahwi, ilmun sarf, ilmul balagha, ilmul adabi, ilmul arud. Aƙalla kenan waɗannan wajibi ne ka san su. Wannan idan ka san su, ka san ilmun nahwi, ilmun sarfi, ilmul balagha, ilmul adabi, ilmul arud, to insha Allah sanin Qur'ani da sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sanin maganganun malamai ta duk inda suka shiga da inda suka fita zai zama wa ashalul umur, shine mafi saukin al'amura a wurinka. Amma idan baka san wa'annan da lissafa ba, to ka dinga wahala kenan a wurin fassarar Alqur'ani. Malamai su yi dama, ka yi hagu, su yi gabas, ka yi yamma, kuma ka dinga jayayya da su. Domin wato aƙalla amfanin sanin larabci, na farko, ƙur'ani da sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tafiya da dokoki na larabci, ilmin nahwa da sarf. Na biyu, akwai fasaha a cikin ƙur'ani, to dole sai ka san ilimin da ke gano maka wannan fasahar, shine balaga. Na uku, akwai tarihi. Ƙur'ani shi na yawan ba da tarihin al'adu na Larabawa. Idan baka da ilmul adabi, saboda haka idan ka zo wurin bayanin al'adun Larabawa ko cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ɗauki al'adun kamar al'adunku, sai ka yi barna. Saboda haka wajibi ne sai an san wannan. Allah subhanahu wataala ya nuna mana muhimmancin larabci a cikin Alƙur'ani, kuma ya nuna mana muhimmancin cewa ƙur'anin nan da larabci aka saukar da shi. A cikin suratu Yusuf, Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Qur'anan arabiyyan, abin karantawa, kuma abin karantawa nan balarabe ne, da harshen larabci na saukar da shi. A cikin suratul Ra'd Allah subhanahu wataala ya ce inna anzal wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyyan, hukman arabiyyan. A cikin suratul Taha Allah subhanahu wataala ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id. A cikin Suratul Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin, arabiyyan ghayra dhi iwajin. A cikin suratul Fussilat, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamuna. A cikin suratul Shura, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Cikin suratul Zukhruf kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna. A cikin suratul Ahqaf, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan liyunzira alladhina zalamu, lisanan arabiyyan. A cikin suratul Shu'ara Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun saukar da Qur'ani bi lisanin arabiyyin mubin. A cikin suratul Nahl Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. So ta yaya zaka fassara Alqur'ani ba tare da ka san harshen Larabci ba? Tunda shi Qur'anin an saukar da shi da harshen Larabci da dokoki na Larabci, su ne ilmin nahw was sarf wal balagha wal adab sauransu. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko da yake hadisin wasu na cewa bai inganta ba, wasu kuma suna cewa maganar Imamu Ali ce karramallahu wajahu, cewa ta'allamul arabiyya wa 'allimuha an-nasa, ku koyi harshen Larabci kuma ku koya ma mutane. Da kuma maganganun sahabi Umar, Allah ya kara masa yarda, da yace ta'allamul arabiyya fa innaha min dinikum, ku koyi Larabci domin Larabci na daga cikin addini. Wani wuri kuma yace ta'allamul arabiyya fa innaha tusbitu al-aqla ko tusabbitu al-aqla, ku koyi Larabci domin Larabci shina dirar da hankali. Duk mutumin da za a gani da hankali cikakke, takamammen hankali a cikin malantaka da natsuwa, idan ka bincika ya san dokokin Larabci. Shi yasa daga cikin hudubar da Maulan Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Yasir radiyallahu anhu yayi a Arafa, ake tambayarsa menene shawarar da zai ba suwa dangance da matakin da ya kamata a ɗaukan mu matasa na musulmai, 'ya'yan musulmai. Sai ce shawara shine a yi ƙoƙari a koya musu harshen Larabci, a koya musu Alƙur'ani. Ya ce domin duk mutumin da ya san harshen Larabci, ya san Alƙur'ani, sai ce mi la ya ta'atta an yudallala abada,